Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Balatoni yake cewa, ke har kin isa ki kira wani ƙato a gabana? To bari in faɗa miki, ni ba irin wawayen mazan nan ba ne. Au, ɗumin jikinki ya ce yake so ya ji ko? To kafin ya ji ɗumin jikinki ni zan riga shi ji, yau zan kawo ƙarshen wannan wasan naki. Da auren nawa akan ki zaki je kina kula wani namiji? To wallahi baki isa ba. Kokawa suka fara, yana so ya zage mata zip ɗin riga da tsiya. Ihu ta fara da kuka mai ƙarfi, ko Allah zai sa su Hindu su fito. Bata yi zato ba kawai ta ji bakinsa a nata, harshe ya sa yana wasa da bakin nata. Harshen ta kama ta sakar mishi wani mayen cizo, bai san lokacin da ya sake ta ba. Da gudu ta haura sama, bakin shi ya riƙe yana gunji saboda zafi, duk a tunanin shi ma harshen nasa ya fita ne. Ga azaba. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka mai cin rai. Ita ko sai yanzu take da na sanin dawowarta Najeriya. Da ma da aka ba su hutu ta yi zamanta a China ba ta dawo ba. Washe gari tun da safe Gimbiya ta tashi, abin har ya ba Hindu mamaki domin bata taɓa ganin hakan ba. Falo ta koma ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta ce Hindu ta haɗa mata omo da ruwa cikin bokiti ta kawo mata. Babu musu Hindu ta yi abin da ta umarce ta. Tashi tai tana zuba ruwan omo a kan matakalar bene. Duk abin da take Hindu na kallon ta. Bayan ta dawo ta zauna can sai ga Balatoni yana shirin saukowa. Tashi tsaye tai tana juyawa duk don ta ɗauke mishi hankali saboda kayan da ke jikinta na barci ne. Ai kam daga nesa ya hango ta, gaba ɗaya hankalin shi ya tafi wajenta. Ƙafarsa ɗaya da zai fara sakawa kawai ya ji santsi ya kwashe shi. Tun daga kan benen yake murgina har zuwa ƙasa, kan shi ya bugi dining table. Hindu ta ɗaura hannuwanta a saman kanta da gudu ta yi kan shi. Tsawar da Gimbiya ta daka mata ne ya sa ta tsaya cak. Don't even touch my husband. Kina hauka? Mijin nawa za ki taɓa don baki da hankali? Hindu sakin baki tai tana kallon ta saboda abin ya bata mamaki. Daidai kanshi ta je ta ɗago da shi. Ya miƙe zaune riƙe kan nashi saboda azabar da yake jin kan na masa. Cikin isa ta fara magana, Balatoni kenan. Ya ka ji wannan saƙon safen nawa? Tun kafin ka karya ka yi breakfast da abin da na fara tanadar maka. Kada ka damu da wannan. Shi ne kaɗan daga cikin abin da na tanadar maka har sai lokacin da ka sake ni. Kafin na barka ka huta. Murmushi ya yi wanda ya fi kuka ciwo. Ya buɗe baki zai mata magana amma ya kasa. Juyawa ta yi ta haura sama abinta. Ita kuwa Hindu na tsaye hawaye na ta bin fuskarta. Tashi tsaye ya yi niyyar yi amma ya kasa, da sauri Hindu ta kira kukunsu don ya taimaka masa. Ɗakin shi ya sa aka kai shi nan, Hindu ta ba shi magani ya sha saboda kan nashi bai ji ciwo ba. Cikin muryar kuka take magana, amma ranka shi daɗe, ni a tunanina da ka yi haƙuri da soyayyar Gimbiya don samawa kanka sauƙin bala'inta. Baki ya cije haɗi da rufe ido kafin ya amsa mata, murya ƙasa-ƙasa yake magana, Hindu, kada ki damu, zan yi haƙuri da duk abin da za ta min. Ni na san akwai lokacin da za ta gane ni masoyinta ne na har abada. Anya ko wannan ranar za ta zo ranka shi daɗe? Za ta zo Hindu insha Allahu, kada fa ki manta. Mu musulmai ne, sannan daga yau kada ki ƙara kirana da ranka shi daɗe, ki kira ni da sunan da kike kirana da. Insha Allahu daga yau na daina. Murmushi ya yi sannan ta tashi ta fita ta ja mashi ƙofar. Gimbiya tunda ta koma ɗaki take cizon ɗan yatsa tana mamakin kiran Balatoni da ta yi a matsayin mijinta. Bayan an gama breakfast Hindu ta kawo mashi har ɗaki yana ci suna hira. A lokacin zafin kan nashi ya fara tafiya, haka suka wuni tana kula da shi amma duk Gimbiya bata sani ba. Ɓangaren Affan da Anum. Kwance take saman cinyar shi cikin falo suke zaune suna ta wasannin banza. Da ka ganta ka san ta jima a gidan nasa saboda towel ne kawai a jikinta. Magana ya fara mata cikin zolaya. So baby, you are now happy. Happy because of what? Saboda an fasa aurena da Zaitun mana. Na ga abin da baki taɓa min ba, amma yau kin yi min shi. Dariya ta yi ta kai mishi duka a ƙirji. To ya kake so na yi? Ko kana son ta ne dama? Ido ya zaro waje sannan ya girgiza mata kanshi alamar a'a. Ka san wani abu? Ai wallahi ji nake. Da ka auri Zaitun, to wallahi da mutuwa zan yi saboda ba zan iya ganin ku a tare ba. Ni na Ni na haɗa ku, amma kuma sai daga baya na dawo ina da na sani. Ko? I mana, saboda kai duk macen da ta same ka idan ta rabu da kai, gaskiya ta yi asarar gwarzon namiji. Dariya ya har da muntsininta, wayar ta ce ta yi ƙara, tsaki ta ja, dan ganin lambar Adda ce ke yawo a wayar. Hello, Anum, ina kika je? Kin manta da maganar da muka yi za mu je wajen bokan nan yau? Kin san ya kamata mu koma a faɗa mishi duk abin da ya faru. To Adda. Wayar ta kashe sannan ta dubi dogon gaye ta ce, "Baby, Adda ce ta kira ni, wai tana so mu koma wajen bokan nan. Wallahi baby, ni fa na fara gajiya da aikin nan na Adda." Saboda me kika ce haka? Kada fa ki manta bai kamata mu bar Zaitun haka kawai ba. Ya kamata mu cika burinmu a kanta. Idan ya so sai mu gudu mu bar ƙasar mu je wani wajen mu yi aure abinmu. Anya wannan shawarar taka ta yi? Ta yi mana, ko kina shakka ne? No, ba na shakkar ta. Amma problem ɗina ɗaya ne, ban yarda kai ka yi wannan aikin ba, sai dai ka samu wani saboda ina kishin ka sosai. Dariya ya yi sannan ya ja karan hancinta, "Don't worry, my sweet baby. I can do anything for you. Kin san ina bala'in son ki, zan iya miki komai a rayuwata." Murmushi ta ta ce, "Yauwa baby, shi yasa nake ƙara son ka wallahi." Tashi dai ta nufi bedroom ɗin shi ta saka kayan da sannan ta fito. Kiss ta yi mishi a goshi suka yi bankwana da niyyar da sun dawo za ta zo ta faɗa mishi duk yadda suka yi. Bayan ta fita ya bi bayanta da harara ya ce, "Aikin banza, wawiya kawai. Kina tunanin duk wannan ɓata lokacin da nake yi duk a banza na yi shi? To ba haka ba ne. Don in sami biyan buƙata a kan Zaitun na yi. Don haka ba zan tashi a banza ba. Yarinya, wannan saɓo kike. Ai wallahi tun da yawuna ya biya a kanta to sai na lasa kamar yadda na lashi naki, haka ita ma zan lashi nata. Aikin banza kawai. Ya ja tsaki ya tashi ya nufi bedroom ɗin shi. Wani ƙauye ne mai nisa sa'ad da suka nufa, ana kiran ƙauyen da suna Sabuwa. Duk garin babu wanda bai san da zaman wannan bokan ba, ya gagari kowa a gari. Duk macen da ta amsa sunanta a harkar hatsabibanci ta san da zaman wannan bokan. Inda yake zaune ya fita daga cikin garin Sabuwan, cikin wani daji yake. Suna zuwa Adda ta tsaya jikin wata bishiyar kuka ta fara kirari. Ina kake boka Kabutu, gani na zo, ka fito shege ɗan shegiya. Wannan lokaci aikinka bai yi ba, komi ya ruguje. Kafin ta rufe baki sai gashi ya fito. Kai ku gafara nan. Ya ɗauko wani irin zagi mara daɗin ji. Sai ni boka Kabutu, ni ne ƙasa. Ni ne kisa, kishiyata, kishiya, ni ne kisa, kishiya ta mutu, kishiya ta mutu, in raba uba da uwa da ‘ya'yansu. Ni ke sawa a kai mutum lahira. Ya sake ɗuro wani ashar ɗin. Ni yau boka Kabutu har na yi aiki a ce aikin bai yi ba, kawai ƙarya ne. Shaiɗanu su baka nasara. Boka, wallahi ni kaina na yi mamakin wannan abu. Ta yaya kika bari har aka ɗaura aure da wannan ɗan iskan yaron? Boka, wallahi ni ma ban san hakan za ta faru ba. To gaskiya kin kusan ki tafka babban kuskure domin wannan yaron da ta aura shege ne kamar uwarta. Amma kada ki damu. Aikin ba zai ba mu wahala ba, sai dai matsala ɗaya ne yanzu a gabanmu. Anum tana so ta watsa mana wannan aikin. Ƙirjin Anum ne ya buga saboda ta ga asirinta na shirin tonuwa. Ki kwantar da hankalinki Anum, duk na san abin da kike aikatawa. Ina so ki sani, kada ki yarda a samu matsala a wajenki don ni ba ni da imani zan iya raba ki da duniya baki ɗaya. Don haka ki kiyaye, ke kuma ga wannan zan baki a tabbatar da an zuba wa Zaituna abincin da take ci. Wannan kuma a ruwan wankan da za a dinga zubawa. Kina ji ko? Na ji boka. Amma me Anum ta yi? Kada ki damu, ita ta san abin da ta aikata, sannan kina yawan sallah shi yasa aikin nan baya tafiya. Ya kamata ki aje sallah har sai lokacin da za mu gama aikin. To boka, zan yi duk abin da ka ce in dai zan samu abin da nake so. Anum hankalinta ya tashi sosai sai zufa ke keto mata ta ko'ina saboda jin maganar da boka ya yi, ta san zai iya aikata komai don ganin ya yi nasara. Jikinta ya yi matuƙar sanyi suka fito daga wajen shi. Suna kan hanya Adda ta fara tuhumarta akan ta faɗa mata abin da boka ke nufi da maganar da ya gaya mata. Amma ta ce ita ba bata san abin da yake nufi ba. Haka Adda ta haƙura ta bar ta. Suna motar suka fara tunanin yadda za su yi da maganin da boka ya ba su. Ga shi ba gida ɗaya suke da Zaitun ba yanzu. Anum ta ba wa Adda shawarar akan su ba wa Mairo kuɗi masu yawa, sun san za ta iya aikatawa, idan ya so sai su kira Gimbiya su faɗa mata. Ya kamata Mairo ta koma wajenta saboda sun san Hindu ba za ta yi ba. A haka suka tsayar da magana. Suna komawa gida Adda ta kira Gimbiya, nan fa ta cika ta da daɗin baki.
Har ya zama ta amince da Mairo ta koma wajenta, amma duk gidan babu wanda ya sani sai ita. Yau Gwaggo ta haɗa kayanta duka za ta koma Yola, a tsaye suke ita da Iya. To Fatima, tunda kin ƙi ki zauna da mu shikenan, amma dan Allah ki dinga zuwa kina ganin yanayin zaman Zaitun da Modibbo. Wallahi hankali na har yanzu bai kwanta ba da zaman su. Kada ki damu, insha Allah babu abin da zai faru. A kullum muna addu'a akan Allah ya ba su zaman lafiya, insha Allah zan dinga zuwa lokaci-lokaci. To Allah shi yarda, amin. Ana cikin haka sai ga Bahijja ta fito, fuskar nan tata kamar an yi mata mutuwa. Da ka kalle ta ka san ba ta so mahaifiyarta ta tafi. Haka nan dai suka yi bankwana, direba ɗin su shi ya ɗauke ta har zuwa garin Yola. Martaba da Zaitun kuwa babu abin da ya sauya wajen faɗan su, sai ma abin da ya gaba. After one month, tana zaune cikin falo kwatsam kamar wacce aka tsikara sai ta miƙe tsaye tana kiran sunan Dogon Gaye. Cikin rawar jiki ta nufi hanyar fita waje, jikin nata sai rawa yake. Hindu ta bi ta da gudu tana faɗin, "Gimbiya, lafiya? Ina za ki kuma? Mai ya faru?" Ina, ta riga ta yi nisa, ko mota ba ta ɗauka ba haka ta fita da gudu. Hindu ta dawowa ta yi da saurin saurinta. Sama ta hau don faɗa wa Balatona abin da ke faruwa. Amma abin mamaki, da ta sanar da shi ko wani damuwa bai nuna ba, sai cewa ma ya yi, "To Hindu, me kike so in mata? Kina kallon yadda muke zaune da ita a cikin gidan nan. Babu ranar da ba ma faɗa. Jiya fa maganin zawo ta sa min abinci na. Na yi ta shiga kewaye, da a ce da ƙarar kwana da na mutu." Ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba, "Hindu, ki bar ta kawai ta je duk inda za ta, na san za ta dawo." "Amma ya Modibo, kana ganin hakan shine mafita?" Hindu, shine mafita, saboda a kullum idan ina tare da ke sai na ji duk wani baƙin cikin da ta sa ni a ciki na neme shi na rasa. Gaskiya Hindu, ke ta daban ce, kafin a samu mai irin hankalinki za a sha wahala a rayuwar nan. Murmushi ta bata ba shi amsa ba ta fita abinta. Direba ya bi ta da mota da gudu, amma ina, ta ki tsayawa. Duk wanda ya ganta sai ya yi mamaki, domin yawancin mutanen gari sun santa saboda picture ɗin aurensu da aka mammanna ita da Dogon Gaye wancan lokacin. Sa'ar ta ɗaya ma unguwar da suke babu mutane don ba cikin gari ba ne sosai. Ba ta tsaya ko'ina ba sai gidan Dogon Gaye, jikinta na ɓari ta shiga bugun ƙofa, amma ba a buɗe ba. Wani waje ta samu ta zauna, hawaye na bin fuskar ta, kasa gane duniyar da take ciki. "Baby, wai me ke damunki? Na ga tun lokacin da Adda ta kira ki kuka koma wajen bokan nan, na rasa gane kanki gaba ɗaya. Yanzu ba kya yarda da ni, kuma kin san dai babu yarinyar da nake nema in ba ke ba. Please tell me what is wrong with you." "Nothing." A taƙaice ta ba shi amsa sannan ta ci gaba, "Kawai dai ina so na saba zama da rashin ka ne saboda zan koma school." "Wannan ba hujja ba ce, dan za ki koma school sai ki guje ni? Ba haka ba ne." "To na ji. Tunda haka ne mu je gidana yanzu, kin san na yi missing ɗinki da yawa." "Gaskiya ka yi haƙuri, babu inda za ni, saboda yanzu ma da ka gani Adda ce ke jira na." Affan babu yanda ban yi da Anun ba amma ta ƙi bin Affan babu yadda bai yi da Anun ba amma ta ƙi bin sa, haka nan ya haƙura ya nufi gida, jikin shi a sanyaye. Yana shiga da motar, tun daga nesa ya hango Zaitun zaune tana kuka. Da sauri ya fakin ya nufi inda take. Tana ganin shi ta ruga da gudu ta faɗa jikin shi sai kuka. Ƙara sa ta jikin shi ya yi kafin ya buɗe falo suka shiga. Kan kujera ya zaunar da ita. Zai juya ta ƙara riƙo hannun shi tana hawaye. Kan kujerar shi ma ya koma ya zauna kafin ya kama hannunta, cikin murya mai daɗi ta ji yana tambayar ta. "Baby, me yake faruwa ne? Please tell me." Kuka ta ƙara fashewa da shi kafin ta faɗa jikin shi tana ci gaba da kuka. "Please baby, stop crying. I'm here with you. Wa ya taɓa min ke?" Fuskar ta ta ɗago, hawaye na bin fuskar. Ta sa hannunta duka biyun ta tallafo fuskar shi sannan ta fara magana. "Please Affan, mu gudu mu tafi wani waje can mu yi aure. Wallahi daga jiya zuwa yanzu bana ganin kowa sai kai. Wallahi idan har na rasa ka na tabbata mutuwa zan yi. Please ka taimaka min. Kada na rasa rayuwata. Wallahi ina son ka, ba zan taɓa rayuwa da kowane namiji ba a duniya." Faɗawa jikin shi ta sake yi tana ci gaba da kuka. Hannu ya sa yana shafa sumar kanta. "Please baby, it's okay, kar ki damu. Zan iya yin komai a kanki." Dariya ya yi kafin ya cije lips ɗin shi ya girgiza kai. "Affan, wannan ce dama ta ƙarshe a gurinka. Ya kamata ka yi amfani da wannan damar ka biya wa kanka buƙata. Saboda yarinyar nan ba ta cikin hayyacinta. Asirin bokan nan ya yi tasiri a kanta, yanzu za ka iya yin komi da ita. Yes, wannan haka yake." Duk a cikin zuciyar shi yake wannan maganar, kasa ƙarasa ta jikin shi yana shafa ta yana wani limshe ido. Bayan ta fita Mairo ta kira Adda ta faɗa mata aiki ya yi fa.
Cikin farin ciki da murna Adda ta ce ta zo ta amshi kuɗin da suka yi mata alƙawari. Tana isa gidan ta samu Anum har ta riga ta isa. Kai Mairo, gaskiya ke abin a amince miki ce, gaskiya na ji daɗi sosai. Idan abin da Na yi miki alƙawarin zan baki gida da mota, sannan idan kin sami mijin aure ni zan yi miki komi. Murmushi ta mai cike da jin daɗin maganar da Adda ta yi mata. Na gode ranki ya daɗe, insha Allah wannan lokacin ƙarshen matsalar ki ta zo. Dan sai kin zama tauraruwa a gidan nan, ke kawai ki haskawa. Dan wallahi ni kaina bana son yarinyar nan. Ba kamar uwarta da kaya abu sai ta fara maka wa'azi. Allah ya ce Annabi ya ce, shi yasa babu ruwana da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.